All the 14 local government, ba inda za ka taɓo Dr. Dauda bai aiki ba.
Amma suna cewa Gusau ya fi aiki a matsayin shi ɗan Gusau.
Ok, ina so in tambaye ka, Gusau ai ba ta kowa ba ce, ta yan 14 local government ce. Ita ce headquarter. Kamar yadda Abuja take, babu wanda zai iya claiming ɗinta ya ce tashi ce. To haka Gusau take, 14 local government ɗin nan, nan ne headquarter. Ina fata ka fahimce ni. To yau idan shugaban ƙasa ko wani organization ko daga federal government ne ko daga ina ne za su zo, ai headquarter za su zo. Eh? To Gusau babu wanda zai cewa a'a gari ne ne. Gusau garin ɗan Bakura ne, ɗan Mahara, ɗan Maradun, ɗan Anka, ɗan Bukuyum, ɗan Gumi, ɗan Maru, ɗan Bungudu, ɗan Gusau, ɗan Cafe, ɗan Ƙauren Namoda, ɗan Birnin Magaji, ɗan Shinkafi, ɗan Zurmi. To kuma sai ya gaya mu wace local government ce ba a yi aiki ba.
Su suna faɗin cewa duk abin da aka samu Gusau, airport Gusau, duk wayannan tituna irin kamar
To ka gaya man inda aka yi airport, ba inda airport ɗin Sokoto ina take?
A Sokoto take.
Ta Kano ina take?
A Kano.
Airport ɗin da Yobe State ta ina take?
Yobe.
Eh?
Yobe.
To airport ɗin da Kebbi ta ina take?
Birnin Kebbi.
To ita capital ai ta kowa ce. Da Allah mu cire mu kan wannan.
To amma masu kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke ci gaba da kawo maku shirarruwa na musamman. Kuma kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya mun tattauna tare da Alhaji Taha Hamza Gusau, wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka yi gwagwarmayar kafa wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal, inda muka tattauna tare da shi akan irin ci gaba da kuma irin ayyukan da wannan gwamnati za ta fara. Kuma yanzu za mu iya cewa wannan gwamnati tana dab da cika shekara 2 a nan gaba, inda ta ayyuka ma'aikatu daban-daban, sassa daban-daban. Shi yasa muka ga dacewar gayyato shi ba don kuma ba dan ya muna baje kolin irin abubuwan da ya faɗa ma al'ummar jihar Zamfara, yau ya ake ciki da kuma ina aka tsaya. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To ranka ya daɗe, kasancewar kai ne shugaban foundation na Tahamir Mai Jama'a, muna ganin abubuwan alkhairi tun kama daga sallah, azumi da kuma raba JAMB da WAEC da NECO da sauransu. Ranka ya daɗe, za mu so masu sauraron mu san cewa menene makasudin ƙirƙirar wannan foundation naka na Alhaji Tahamir Mai Jama'a Foundation?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai komi mai kowa mai yadda ya so a lokacin da ya so. Ina kuma ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bani dama ta in yi abubuwan da nake yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk kowa san Alhaji Taha Hamza, tun da na taso ina ƙarami ba rago ne. Ina gwagwarmaya na neman halali nawa tun ina makaranta sakandare har na je ABU Zaria. Na yi karatu na kuma na kammala. Kuma cikin ikon Allah ina business ina, kuma duk da haka na zo a Allah ya kaddare da aiki a educational sector, wato Joint Admission and Matriculation Board, JAMB, Wanda yake na yi shekara 18 ina aiki da su, na yi accountant ɗinsu, an na zo na riƙe revenue na JAMB. So kaga na san muhimmancin ilimi saboda na yi aiki a educational sector. Duk da yake a JAMB a federal government ta sa ta as social services. So tun wannan lokaci, tun ina ƙaramin ma'aikaci, farkon aiki na nakan kira ga mutane cewa don Allah a tallafa ma mutane, domin ilimi ginshiƙi ne. Shi ilimi na Arabiya, na boko, duka ginshiƙi ne. Da ilimi ba za a iya yaudarar ka ba, da ilimi ba za a iya kawar ma da hankali ba. To shi ke sa ka ga mutum ya san ciwon kai ne. Wani ɗan siyasa ba zai iya yaudarar ka ba idan dai haka kana da ilimi, za ka san abin da ya dace. To alhamdulillahi, kuma ni na aji aikin gwamnati da kaina. Ina Abuja kuma na resignation na aje kuma don in yi facing in business ina da kuma harkokina na siyasa. So kuma na zo, alhamdulillahi, ina godiya ga Allah ya shiga cikin al'amura na. So babu abun da na ga ya dace illa in empowering ɗin mutane daga gehen companies ɗina, a inda ake trading, har inda ake production, har inda nake construction, duka ina da wannan companies ɗin. So duka aƙalla lalace ina ganin cewa directly ina da mutum 1,000, indirectly insha Allah za su kai 3,000 wanda ke ci ƙarƙashi na. A ko santa ha ina da big heart. Na ni buri na in ga da cewa mutane sun tsaya da ƙafafunsu. Mutane sun san ciwon kansu. Mutane ba za su zama liability ga wani ba. Kowa ya tashi da neman na kai ne. To shi yasa ka ga da cewa a foundation ɗina ko da yaushe ina ƙoƙarin in empowering mutane masu sana'a, ya zamana na empowering ɗinsu domin su tsaya da ƙafafunsu. To shi kuma JAMB form, lokacin abinda muke sai da shi ₦300.
300.
300. Lokacin da JAMB form ya kai naira, tun ana yin na hard copy, pencil and paper, ya kai ₦1,000, mutane na complaining. Akwai ɗaiɗaikun mutane a nan ne cikin jihar Zamfara wanda nake zuwa in roƙa in ce da Allah su sayi ko da ƙwara 20 da su raba ma less privileged people waɗanda uwayensu ba sa iya afford it domin su je makaranta. Wasu za su yi, wasu kuma su ƙi yi saboda ba sa son su ga da cewa an samu ilimi, domin a yi denying ɗin mutane. Idan aka yi denying ɗin mutane ilimi, to za a yaudare su, ba za su san ciwon kansu ba, za su zo su zama 'yan sara suka. To ko da yaushe ina roƙon Allah ya gwada man cewa ina iya sponsoring ɗin mutane daga scholarship, marayu da waɗanda ba sa da uwayensu, ba sa da hali. Daga JAMB form ni dai a sani na ban san iyakar forms ɗin da na bayar ba tun ina JAMB office har na bar JAMB office.
Wannan duk wanda ya aiki da ni a JAMB office ya san da haka.
To ranka yaɗe, kasancewar lokaci, za mu shiga kacokam a shirin da ya kawo mu akan irin ci gaban da shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya kawo. Za mu iya cewa da kai aka yi gwamnatin Matawalle kafin ka barta. An yi gwamnatin Matawalle da kai, daga bisani kuma saboda wasu dalilai naka ka barta, aka koma shi tafiyar SLT da Daura da Dare. Idan aka ce ya kake ganin gwamnatin Matawalle da kuma gwamnatin Dauda a halin yanzu?
Ina so in gaya ma wani abu. Duka rayuwata, tun da aka kafa siyasa a Second Republic ɗin a 1998, ina cikin wa'anda cikin matasa wa'anda da mu aka kafa ta jam'iyyar PDP, kuma ban taɓa ridda ba na bar jam'iyyar PDP. Wannan ka gaya ma kowa. Na san cin zaɓe, na san faɗuwa, kuma ban taɓa ridda ba. Domin ita babu jam'iyya da aka kafa wadda yake tana da blueprint, wato abubuwan da za ta irin jam'iyyar PDP a duk faɗin Najeriya. So a Matawalle ya sami mu a PDP. Ya same mu a PDP. Ya nemi takara da Mamuda, bai samu firamare ba. Aka zo karo na biyu kuma ya nemi takara kuma aka ba shi. Kuma Allah ya sani, ko da aka ba ya takarar nan bai da abin da zai takarar nan. Duk ɗan takarar da ka sani, wallahi kyauta aka ba shi. Amma muka yi tsaye-tsayen daka, muka tabbatar da cewa a mun mara mai baya, saboda jam'iyyar APC ta shiga cikin rudani na rashin firamare. To kuma ina so ka gane cewa ko da a ce ga wannan lokacin jam'iyyar APC ta yi firamare, idan Dauda Lawal aka tsayar, ina PDP, zan hito in endorsing ɗin shi. Ba zan ba PDP ba, amma zan hito kuma in endorsing ɗin shi, saboda yana da all the prerequisite requirement. Kana diba cancanta. Ka tuna former Secretary of State na America, Colin Powell, da ya mutu, Republican ne, amma ya endorsing ɗin Barack Obama. So ana diba cancanta. Tun 1999 da Allah ƙaddari FZ Anka ya hau, da mun samu solid foundation. To sai kuma ya zama da ba haka ba, Allah ya nashi iko. To Zamfara ba taɓa samun dama irin wannan ba, wanda yake bucen da kawai kamar dai a ce muna cikin hili ne, babu foundation, babu abun nan, kawai an sa itace, an sa kara ai buka. To yanzu ne ake foundation ɗin wanda yake zai ɗaure ta tafiya har ɗayan ɗaya har jikokin jikoki.
Kana ganin duk gwamnonin da aka yi baya babu wani wanda ya yi asasi? Kusan gwamna huɗu muka yi yanzu.
To ka gaya man, a May 29, 2023 aka rantsar da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Asusun gwamnati babu kokobo. June babu kuɗi. July, amma ga bashin albashi na wata 3 na ma'aikata sun yi azumi, Sun yi sallah cikin yunwa, amma bawan Allah ga ya zo bai ciwo bashi ba, da kuɗin jihar Zamfara ya biya albashi na wata 3 kuma har da bonus. Wannan abun yabawa ne. A aka zo kadiba tun 2011, sai ma an ba da cin hanci, kana da gata a yi raba in raba a baka gratuity in ka haƙƙinka da ka shekara 35 kana ma gwamnati aiki. Wani ma ya mutu saboda baƙin ciki, wani na so ya kai ɗaya ne makaranta, wani na so ya aurar da ɗaya ne, amma kuma aka zo aka biya gratuity nan na mutanen nan. To ashe ana iya haka ba a ciwo bashi ba?
To a ina yake samun wannan kuɗaɗe?
Ah, ai idan akwai good leadership, a yana da already yana da blueprint ɗin shi, kuma baya da carry over ta mota, bai da carry over ta gida, bai da carry over ta shiga wani jirgi, bai da carry over ta zuwa wata ƙasa. Mai arziki ne. To me yake buƙata? Illa ya zo ya ba da nashi contribution ga jihar Zamfara. To shi yasa ka gani bai da buƙatar komi. To shi yasa ka gani kuɗin nan baya sata su. Kai ka yi mamaki, yau a ce ba bankin da ka bin jihar Zamfara bashi, a biya local government daga 7,000 sun dawo 30,000 da wani abu. Ya za a yi a ce mutum ya yi surviving da 7,000 ko ga wancan lokacin balle wanga lokacin? Ka gane, aka kasa implementing in minimum wage na 30,000, kuma ya zo implementing ɗin shi. To ka gane, da kuɗin Zamfara da kuma ya je ya samu donation a kawo, da shi ne ake tafiyar da wannan gwamnati.
To ranka yadda kasancewar lokaci muna son mu takaita don masu kallon mu da sauraron mu. Idan aka ce ko da shi Excellency ya samu wannan kujera aka rantsar da shi, kusan za mu iya cewa titunan garin Gusau ko jihar Zamfara, kusan akwai wani ma'aikaci da aka taɓa yi daga federal government yake tambayar wani cewa wai ina headquarter babban birnin jiha take, aka ce mai nan ne. Ya kake auna a lokacin da shi Dr. Dauda ya anshi wannan mulki da halin yanzu?
A wato abun achievement inda aka yi in less than 2 years, ba mu cika shekara 2 a wannan gwamnati, achievement ne na shekara 22. Achievement ne na shekara 22 an ka yi shi in less than 2 years. In ka zo ga health sector, ka diba asibiti Gumi, Ƙauren Namoda, Gusau, Tsafe da sauran local government su Maru ina. Wace irin ƙeta ce kai mai mulki ba ka iya kai ɗayan ka nan? Amma akwai lokacin da muka shiga asibitin Tsafe da shiya kafin ya zama gwamna. Wallahi abin da muka iske ga katako na babu sili ake ɗauro abun nan dire. Ka je da wani ciwo ka kwaso wani ciwo. To ashe duk ana iya wani gyare-gyare ba tare da an ciwo bashi ba. Yau ka diba yadda ake tituna, ake faɗaɗa gari, kuma ba wai Gusau ɗaya ba a
Ranka yadda kasancewar mutane kuma suna faɗin Dr. Dauda yana ayyuka, amma kuma ba 'yan jiha ke aiki ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ayyukan sun yi kyau, mutane na yabawa. Especially a da, amma suna cewa ya yi tsada. Da an waɗa aiki sai a ji billions nairas wanda a da ba haka aka saba ba.
Abin da naka so ka yi ka gane, yau da ka zo ka kashe naira biliyan 1 ka yi titi ya yi shekara guda ya wace, da ka kashe biliyan 1.5 ka yi titi wanda zai shekara 10 wani yi.
Na biliyan 1.5.
Ina wata kafin ni. To ai wancan aikin da duk aka yi substandard ne aka kuma ai da wa'ancan kuɗin ne suka sawa. Su duk waccan administration da ta wuce, ai wa'annan kuɗin ne suka sawa kuma su yi aiki substandard. Kuma a yau akwai kamfuna wa'anda multinational ne suna cikin Zamfara suna aikin.
Makin a ba 'yan jiha suna cewa ana ba baƙi.
Akwai aikin da 'yan jiha za su iya yi ne, akwai aikin da kuma 'yan jiha ba za su iya yi ne ba. Kuma ina da tabbacin cewa a 'yan jihar ma ai ana ba su ayyuka kuma za a ci gaba da ba su insha Allah.
To ranka yadda, sai mu dawo a fannin ilimi. Wani irin ci gaba aka samu a fannin ilimi?
To ka dai ga kamar ina ma magana cewa UBEC tun shekarun da aka hito wallahi kuɗin nan kwashe su aka yi. Kuma aikin da ake yi wallahi in ba an taɓa wasu makarantun wallahi substandard aka yi. To amma lokacin wannan gwamnatin tun da ta fara ba da aiki na BESDA da wanda suka bayar suka na matching grant 2024, wallahi da aikin da aka yi standard ne. In ma baka yi aiki mai kyau wallahi ba za a ansa ba. Wacce gwamnatin za ka ansa kwano da kasan langa-langa ma yi shi kwari ba, billahi la ilaha illa huwa. To amma yanzu dole ka bi specification ɗin da an ka ce kai. To kuma wani irin rashin kishi ne a baka aiki na jihar ka na ilimi wanda kai ka ma kishin ka gina makaranta ma ka ba da ita kyauta, amma ka zo an baka kwangila ka yi aiki mara kyau. Ka gane? Ka je ka zagaya ka gani yadda makarantu suka ɗauki shape, ga littattafai na an kawo, ga kujeri, ga malamai za a ɗauka. Yaushe rabon da abun ga can da aka sayar da ofa? A ce ofa ba sai an sayar da ita. To His Excellency duk ya maganin wannan abu. Kuma kana ganin in ya ba da aiki sai ya bi sahun aikin nan. Mu abin da muka buƙata a yi mana foundation. Da yadda Allah cikin shekara 8 in an kai foundation ɗin nan, Allah ya ƙaddari da ka zauna Lawal Dare shekara 8, to Zamfara shi kenan ta fara tahiya. Duk wanda ya hau shi ma zai yi kishin ya yi aikin da ya da Dr. Dauda Lawal Dare. Amma can da saboda na baya sun yi lalaci, to duk wanda ya hau so ya yi lalacin da ya yi wancan. A ce ana bin jiha bashi titi galam nan, ka gane? Amma ko kai ka shigo Zamfara ka san an samu canji.
To ranka yadda, za mu dawo akan harkar tsaro. Kasancewa yana ɗaya daga cikin abin da shi Dr. Dauda Lawal Dare ya yi kamfen a 2023 na cewa insha Allah idan Allah ya bashi ba abin da zai mai da hankali ga matsalar tsaro. Kuma har yanzu dai matsalar tsaron da tana nan.
Yanzu abu har ya kawo a cikin garin Gusau, irin wasu yankuna irin Damba, irin Mareri da dai sauran wurare haka ana samun nan da can da sauransu.
Amma ka sani a Malam Yusuf, tun kafin ya zo har Damba'in ana shigowa da abun nan. Kuma Dr. Dauda Lawal Dare ya yi ƙoƙari ya ce bai sulhu ko bai sulhu dan ba.
Kana ganin sulhun nan ba ya fi kamar yankin Shinkafi?
To wai a yi sulhu da an kai mi an kai ma laihimi. Ai wanda ya laihi shi ka zuwa ya sulhu ya ce ya tuba. Ka zo haka ɗaya mutum bai ji bai gani ba, bai ma laihin komi ba, ka ɗauke shi ka kashe shi, ka je ka ɗauki iyalin mutane a yi musu fyaɗe, a yi musu abun nan. Wannan wani irin ci amana ce, ka gane? Wanda ya sulhu shi za a saba condition. Eh, kuma can baya ai sulhun ga bai hawar da komi ba. Abdulaziz Yari yayi, bai hawar da komi ba. Matawalle yayi, bai haifar da komi ba. To kuma kowa ya sani drastically, wallahi tallahi, by 50 to 60% wallahi tsaro ya samu.
To amma ranka ya daɗe, kasancewar muna da ƙaramin ministan tsaro a jihar Zamfara, wanda duk wani abu da ya shafi harkar tsaro kusan jihar Zamfara za a iya cewa sun yi nasara, ga gwamna mai kishi, ga kuma shi ministan tsaro. Wani kira za ka yi na su haɗa kai? Jihar Zamfara dai ba su da wata jiha da ta wuce wannan.
Wannan laihin shugaban ƙasa ne Tinubu.
Mene ne laifin shi?
Laifin shugaban ƙasa Tinubu, yau ko budurwa kuka nema kuka yi, me aka cewa?
Kashe maraba.
Kashewa.
Kashewa.
Wanga ya kasa ka so haka ta hito, in dai kana son ta ka aure ta. Ina wata kafin ne. To wannan yana son mulki saboda bai aftaka komi ba, wanga ya zo ya kada shi, jihar da ka fama da matsala, kuma ka ɗauko ka bashi ministan tsaro, ka ce kuma so kai a samu tsaron nan da kyau da kyau. Ba nan da ya askarawan gaba shi Daura da kuma su sojojin suna da 'yan sanda suna ba da goyon baya gwargwaro saboda suna abin nan ne. Amma inda za su biye ma ministan tsaro, billahi lazi la ilaha illa ina ma rantsuwa da Allah ba so suka yi a samu nasarar
To amma ya ce akwai tattaunawa da aka yi da shi a kafafen yaɗa labarai, shi ƙaramin ministan tsaro yana cewa a nan yankin Tsafe shi ya kawo sojoji a yankin Maradun ya taka rawa.
Ni na ga ina gaya ma ni wa Allah guda ɗaya zai gaya min yadda na sha faɗin wannan, saboda ni mutum ne mai principle, baya man ƙarya, ba a saba ma alƙawari, kuma ni ba da alƙawari in saba. To akwai abubuwan da ba sai na buɗe su ba. Amma zan ba ka ƙaramin misali. Ya yi hira BBC, ya ce airport har ya ƙare ta, jirgi na iya tashi. Da asuba ya kira ni, ta haɓa kai bacci ba? Nace mai bacci ba. Na ce, "Your Excellency, ka ce airport an ƙare ta." Ya ce ka je ka gani. To 'yan kwangilar gare da sun an shi kayan haya, kan ku gana kowa sana abin da take ciki.
Tabbas.
Ko mun ka je na haɗu da shi, ya ka zo ni abin da ce na zo ni aikin ka gani, to ina jirgi zai tashi? Ai haka.
Ta wannan ƙila farfaganda dai ce kawai ta
To dan me za ka yi propaganda? Ko ɗi gaskiya. Yau kadiba bature ne bai ba ƙarya. Ƙarya guda zai yi, wallahi zai sa ya faɗi zaɓe ko dole ma ya resign ba wannan mukamin. To ba a ƙarya.
To yanzu kenan baka goyon bayan kenan a haɗu tsakanin Matawalle da shi, saboda ba ƙaramar nasara ce ba.
Zan goyi bayan Su haɗa kai, amma dole sai Matawalle ya tsarkake zuciya ta.
Ya ce shi shirye yake.
To shi ma shi ma gwamna shi ma gwamna ya tsarkake zuciya ta.
Ko yanzu an ka kira majalisar malamai ma in ta yi zama
Ni ina da yaƙinin in dai Matawalle ya tsarkake zuciya ta, ina da yaƙinin Dr. Dauda Lawal Dare zuciya ta da tsarkaka ce kaza matsalar tsaro. Wallahi tallahi ba ni shakkun wannan, ban da haufi. Saboda tsaron na ya saba gaba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, yanzu haka kai tsaye muna tattauna tare da Alhaji Taha Hamza Gusau, kuma shugaban foundation na Taha Mir Mai Jama'a Foundation. Ranka yadda abu na kusa ƙarshe, kasancewar lokaci yana hararan mu. Ranka yadda, idan aka dubi wannan jiha, kusan tana da shugabanni daban-daban, kuma suna kiran babban matsalar jihar Zamfara yana ɗaya daga cikin rashin elders. Wani kira za ka yi na Zamfara ya kasance tana da shugabanni wanda inda kake za ka iya kai kukanka, kamar yadda jihar Katsina da wasu jihohi suke da shi?
So abin da nake kira ga uwayenmu da yannanmu da mu kanmu, mu sa tsoron Allah, mu sa tausayi a zuciyarmu, mu dibi al'umma na ƙasa gare mu, mu taimaka musu da ilimi da sana'a. Shi ilimi in ka same shi ba dole ba ne sai ka yi aikin gwamnati. Ka gane? Ai babu abin da ma ka kawo kuɗi irin sana'a. Duk da sana'a sai ka ɗauki mai digiri, mai PhD, ka gane, kana biyan shi. Wanda kuma ke da ra'ayin aiki, ya Allah ba shi yi. To mutanen Zamfara, duk wanda adda hali ya kamata ya zo ya taimaka ta fannona daban-daban ga mutane waɗanda ke da buƙata. It is everybody responsibilities wanda ke da hali. Kuma ka yi tsakaninka da Allah saboda Allah. Ka kyautata zuciyarka, ka yi tsakani da Allah. To, ka yi fata yadda kake son ganin ɗiyanka, haka yake son ganin ɗiyan sauran jama'a. To, girma ba ka zama elder ba ka ɗauki girman ka ba. Ba ka zama elder a baka haƙƙin talakawa ka riƙe. To dole ne sai an sa tsoron Allah. Ka gane? Wallahi ba ni da buƙatar a bani wani fam na gudunmawa ko irin NGKS ɗin da ɗauki ƙanina ko ƙanan matata ko surukina ko wani abun ga in bashi. Domin Allah ya hore mai, ina iya bashi wa'annan kuɗi, ina iya yanka musu salary in ba su wa'annan kuɗi. So ina kira gwamna duk irin wa'annan abubuwa ya san irin mutanen da zai riƙa sa masu amana, wa'anda za su abun zai riƙa kaiwa lungu da saƙo ga abun nan. Kuma ina ƙara jinjina ma ciyaman na Gusau Local Government, domin mai sai da ƙosai, mai sai da burodi, mai sai da ƙuli, mai sai da zogale, haka ya biya na ba su famsa. Ina kuma ƙara jinjina ma sauran ciyamoma waɗanda sun ka yi wannan ƙoƙari, suka yi saboda Allah, suka yi ba tare da son rai ba.
Wannan shine gurina, kuma in sha ma Allahu gurina ka in kuma ma Allah sai na yi sanadiyar ba mutum miliyan 1 ilimi.
Allah shaida.
Da yadda Allah.
Allah shaida. To ranka yadda ya kasancewar lokaci, ya kake ganin jam'iyyar APC tunkarar ta a 2027? Akwai 'yan takarkari daban-daban, akwai irin su Zanna waɗanda yanzu sun taso matasa ne. Kana ganin yanzu akwai wanda suna ganin cewa capacitated
Yalla bari in gaya ma, iyaka a ce su zo da bindigogi da rundunar sojan saman ta ƙasa, amma duk ɗan Zamfara wanda san ciwon kai ne zai hito ya kare rayuwa ta ya ji hau Dauda Lawal.
To ai su ma sun ce kun yi amfani da sojoji.
A mu mun yi amfani da sojoji ba.
A zaɓen da ya wuce.
A ai abun da ya faru, chairman na INEC ya faɗi inda babu tsaro cewa dole a kawo ma'aikata domin a yi abun.
Kuma yanzu shi
Muna cikin tashin hankali na insecurity. Kuma sojojin da suka zo ai ba ƙuri'a sun ka jewa ba koko sun Kano wani abu. Sun ba da tsaro kuma sun hana maguɗi. Ina ta kafance ne. Eh? Shin wai me za ka yi da ƙuri'a haramun? Tun da nake rayuwata ban taɓa jefa ƙuri'a wallahi soji. Guda naka jefa. To shi yasa har gani har da wannan magudin da sun ka saba yi wancan lokacin sai Allah ta mai da jihar baya. Dr. Dauda Lawal Dare abun da ya ce bai yahi a ƙara mai ƙuri'a guda ba. To duk ƙuri'un nan da haka ya samu ƙuri'u ne na halal, babu wallahi ƙuri'a guda wadda ba ta halal ba.
Kana ganin yanzu 2027 zai iya ƙara dawa mulki kasancewar akwai tsohon gwamnoni, akwai irin su Abdulaziz Yari, akwai irin su ga sunan dai da yawa.
To Can da babu su.
Ai lokacin suna zargin cewa sulhun da suka yi kamar akwai munaƙisa.
A'a, Kadiba.
Kusan duk mutanen su na APC su
Kadiba. Dauda bai da ɗan sanda, bai da soja. Kana ji? Bai da kowa, su Taha Hamza ne. Cewa aka su Taha Hamza ne. Daga baya Musa Mallah ya tare mu bakin Damba, shi ma ya haye mota. Mun ka ci gaba da tahiya. Ka gane? Cewa aka yi su Taha Hamza ne. To cikin ikon Allah. Eh? Allah ya nashi iko. To yanzu kai talakan Zamfara yana yadda in dai baka zama ɗimsil basiratu ba, ka zaɓi wata jam'iyya wadda ba PDP ba. Ka gane? Eh? Ai yanzu lokacin maguɗi ya wuce.
Su adda shugaban ƙasa fa.
Ah, to yanzu da shugaban ƙasa America, Joe Biden ba shugaban ƙasa ne, ya an kai Trump ya ce. Kai free and fair election shi ya kawo zaman lafiya ƙasa. Ka gane? Mu ba mu san ƙuri'a haramun.
To ranka ya lokaci, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
A babban saƙona, ina godiya ga duka al'ummar jihar Zamfara, all the 14 local government, bisa goyon bayan da suke ba wannan gwamnati. Kuma da Allah su yi haƙuri su gani. Duka wa'anga abubuwan da sun haga ana yi abubuwa ne na ci gaba. Ko kaga an taɓa shagonka, gwamna wanda ke da temporary shago, gwamna za a yi ultramodern market, za a ba mutum shago. Ka gane? Duk da yake temporary ne wa, amma za a mayar ma da shago inka. Kuma ita hanya, ko kai an da kuɗi kana ba da kuɗi ka yi hanya, domin duk wanda ita ma tana cikin sadakar jariya. Kaga da hanya, da shikka itace, da ba da ruwa, ka gane? Eh, duka wa'annan suna ɗaya daga cikin sadakatul jariya. Ka gane ko? Kuma constitution ne akwai right of way. Ka gane? To a ba da goyon baya, sai an rasa wani abu aka samu wani abu na ci gaba.
Ina wata kamance ko ba a da niyyar a cutata ma kowa. Tun da ya hau, ka taɓa jin ko kaza an kai gidan yari? Eh, mu yanzu ma abin da muka so, wallahi ɗan adawa ya je Zamfara Rediyo ya biya kuɗi, ya gwamnati ta samu revenue, ya faɗi abin da an ra'ayi ne. Wallahi tallahi. Kuma ina kira ga 'yan adawa, don Allah su bar zuwa ga Zamfara Radio is open, su bar zuwa da Allah, ba sai sun je FM ba. Wallahi in suka je ma har discount za a ba su, domin jiha ta samu revenue, su faɗi ra'ayinsu. Wannan shine ake ce ma healthy politics. A al'ummar karkara, ku yi haƙuri kuma ku ba da goyon baya, kuma za a ci gaba da ba ku taki. Insha Allah za a ɗauki matakai na cewa taki da iri da komi zai riƙa kaiwa har inda aka so ya kai, da yardar Allah.
To yaran kai, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu na tsawon lokaci, inda muka tattauna tare da kai, inda kan muna bayanin irin achievements ko kuma ci gaban da wannan gwamnati ta samu na kusan tsawon shekara ɗaya da rabi. Kuma insha Allah idan wani abu ya taso kuma, mun san insha Allah ƙofa kan buɗe take, za mu inviting naka, za mu gayyace ka, sai ka zo ka muna baje koli akan abin da ya shafi jihar Zamfara.
You are always welcome. Insha Allah.
To masu kallon mu, sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Taha Hamza Gusau, kuma shugaban Tahamir Mai Jama'a Foundation, wanda mun sha tattaunawa tare da shi a wannan kafa. Kuma insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa a duk in wani lokaci in wani maudu'i ya taso irin wannan. Ranka ya muna godiya.
Ni ma ina godiya bisa ga wannan karramawa ta nema na da cewa yanzu in ɗan yi a bita ta ci gaba kamar sensitization, enlightenment. So ina godiya ƙwarai da gaske. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.